Ɗaga darajar matsayin Shugaba Tchiani zuwa cikakken janar na soja, wa'adin shekaru 5 na riƙon ƙwarya, da ma rushe jam'iyyun siyasar ƙasa. Waɗannan su ne kaɗan daga cikin manyan shawarwarin da ke ƙunshe a cikin kammalallen kundin rahoton aiki da taron muhawara na ƙasa ya ƙunsa. Shugaban kwamitin shirya taron muhawarar na ƙasa ne dai da kansa, Dr. Mahmud Haruna Jingare, ya miƙa wannan sakamakon rahoto na ƙarshe ga shugaban gwamnatin mulkin sojan Nijar ɗin, Janar Abdurrahman Tchiani, a yayin wani ƙwarya-ƙwaryen biki da aka shirya a fadar shugaban ƙasar a farkon makon nan da muke ciki, a gaban waɗansu mambobin gwamnatin da tsoffin shugabannin ƙasar ta Nijar uku da suka haɗa da Muhammad Usman, Salou Djibo da kuma Mahamadou Issoufou. Kwanaki 18 ne dai mambobin babban kwamitin da suka jagoranci taron muhawarar suka kwashe suna aiki da nazari akan shawarwarin da mahalarta babban taron muhawarar na ƙasa suka bayar, da ya haɗa sama da 'yan Nijar 700 na ciki da wajen ƙasar. Taron da aka gudanar daga ranar 15 zuwa 20 ga watan Fabrairun da ya gabata. Sai dai waɗansu 'yan Nijar ɗin, musamman masu adawa da gwamnatin mulkin sojan, na ganin mahalarta taron a matsayin 'yan amshin shatar gwamnatin. Domin kuwa a cewarsu dukkan shawarwarin da suka bayar na goyon bayan gwamnatin ne. Kazalika, waɗansu ƙungiyoyi ma na kare haƙƙin ɗan adam irin su Transparency International reshen jamhuriyar Nijar da kuma ƙungiyar lauyoyi ta ƙasa duk ƙauracewa taron suka yi sakamakon rashin gamsuwa da salon yadda aka shirya shi. Rashin gayyatar 'yan siyasa ma a wajen taron muhawarai ya janyo gunaguni da kace na ce daga wasu 'yan ƙasar ta Nijar, musamman su kansu 'yan siyasar, waɗanda suka yi zargin rashin yi musu adalci. Waɗannan shawarwari dai su ne ake sa ran za su fiddo da sabuwar alƙiblar da ƙasar ta Nijar za ta sanya a gaba. Kuma a yanzu kallo ya koma kan shugaban gwamnatin mulkin sojan Nijar ɗin, Janar Abdurrahman Tchiani, wanda aka ba wa wuƙa da nama, domin kuwa shine mai ɗaukar matakin ƙarshe kan waɗannan shawarwari da aka gabatar masa, na amincewa da su gaba ɗaya ko kuma zai zaɓi waɗansu ya yi watsi da wasu. Nan gaba kaɗan ne 'yan ƙasar da ma duniya baki ɗaya za su san matsayar shugaban. To ko menene kuke son shi a matsayin matakin ƙarshe daga shugaba Tchiani? Mu haɗu a comment section.